Ya kamata mu waye mutane kai da cewa sai vrai muna so 'yan mata su yi aure da wuri. Ina so a jaye hankalin mutane a biskan ka aure ya hana karatu.
Tun kwanakin baya ake ta raɗe raɗin sake sabuwar gwamnati, kuma ta zo ne 'yan kwanaki bayan ƙarawa shugaban girma da ƙayyade tsawon riƙon ƙwaryar Nijar. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
To a gaida Rukayya Abba Kabara, wasu mahara ɗauke da muggan makamai sun kashe akalla sojojin jamhuriyar Benin takwas a wani hari da suka kai a arewaci dab da gandun dajin yawon buɗe ido na Panjari a jiya Alhamis. Rahotanni na nuna cewa an kai harin kan wasu wurare biyu da dakarun Benin ke aiki a yankin Kodo mai ɗauke da tsaunuka tsakiyar dajin yawon buɗe ido fiye da kilomita 700 daga birnin Kwatano. Ƙungiyar ma'aikatan bunƙasa wato bankuna da na kamfanonin inshora a Mali sun sanar da tsunduma yajin aiki sakamakon kama wasu mambobinsu guda uku a makon da ya gabata. Lamura a ƙasar da yanzu sun tsaya cik. Ga ƙarin bayani a rahoton Abdullahi Isa.
Yau ne kwanan su na uku ga grève ɗin da su fara ranar Laraba, za ta karewa yau 18. Amma duk da haka nan akwai sabon préavis wanda za su ajiye na kwana 5 mai farawa daga sati mai zuwa, rana 22 ga watan April.
To lallai abun da yi gaskiya babban matsala ce, saboda banki yau inda muke kasuwanci da komi da biyan albashi, komi sai da banki. To kuma wanga lokacin da muke ƙarshen wata ne, ma'aikata na tsammanin albashi su, commerçants kuma sun yi déranger sosai saboda babu aiki, don babban matsala ce.
Labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Amurka ta ce tana sa ran a sanya 'yan kasuwarta cikin yarjejeniyar haɗin gwiwar haƙar ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa da ake kan tattaunawa a tsakaninta da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. A farkon watan nan ne dai Massad Boulos, sabon jakada na musamman da Amurka ta naɗa kan nahiyar Afirka, ya bayyana shirin ƙasarsa na sanya 'yan kasuwarsu su zuba jari a fannin haƙar ma'adanai a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo mai fama da rikici. Dr. Aminu Idris Harbau masanin tattalin arziki ne da ke Najeriya, ya yi ƙarin bayani kan tasirin shirin na Amurka.
Abin da zai faru yanzu a Congo shine zuwan America kuma ta je a matsayin a ƙasa, to wannan yana nufin ba za su je suna ya kai 'yan kasuwa inda za a ci gaba da tada rikici. To akwai yiwuwar wannan rikici za a samu sauƙinsa, za a samu zaman lafiya. To idan kuma aka samu wannan zaman lafiya, to kaga wancan ma'adanai da ake fasa su a fitar da su ba tare da sahalewar gwamnatocin wannan ƙasashe ba, musamman ita Congo da yanzu America ta ce za ta shiga a yi wannan harka tare da ita. To kaga wancan fasa ƙwauri zai kau, za a zo a yi kasuwanci na Allah da Annabi. To idan kuma hakan shi ma ya tabbata, aka zo ana wannan kasuwanci na Allah da Annabi, to ina mai tabbatar ma cewa Congo za ta yi amfani da arzikinta, za ta amfani arzikinta, manya-manyan kuɗaɗe da daloli da samar da aikin yi da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa zai sauka a Congo. To kaga wannan labari ne mai daɗi. Ina ganin wannan zuwa na Amerika ƙasar Congo zai haifarwa Congo ɗa mai idanu.
Dr. Aminu Idris Harbau, masanin tattalin arziki a Najeriya. Shugaban Amurka Donald Trump da babban ɗan kasuwa a ƙasar Erik Prince sun amince su taimakawa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a wurin da take haƙar ma'adanai tare da kula da wannan fanni. Wasu majiyoyi da ke kusa da jami'an tsaro masu zaman kansu da gwamnatin ƙasar sun tabbatar da wannan batu. A Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya kuwa, takarar shugaban ƙasar wato Faustin Archange Touadera a zaɓen watan Disamba na neman tazarci a wani wato mataki da ya ɗauka na sake tsayawa takara a karo na uku, yayin da magoya bayansa ke cewa sabon kundin tsarin mulki wato tsarin mulkin ƙasar bai bashi dama ba. A gefe guda kuma 'yan adawa da suka yi tattaki cikin lumana a titunan biranen Bangui a ranar 4 ga watan Afrilu sun yi tir da matakin. Martin Ziguélé, tsohon wato firaministan ƙasar kuma ɗan majalisa a jam'iyyar adawa, ya bayyana fushinsa a kai.
Je pense qu'il faut d'abord rappeler que le président Touadéra a prêté serment en mars 2016.
Ina gani da farko dole ne mu tuna cewa an rantsar da shugaba Touadera a watan Maris na shekarar 2016 ne a ƙarƙashin kundin tsarin mulki, wanda ya ƙayyade adadin wa'adi zuwa biyu na tsawon shekaru biyar biyar. Kuma ko kaɗan ba a iya sauya tanadin kundin tsarin mulki, domin komai ya samo asali ne daga kundin tsarin mulki na ranar 30 ga watan Maris ɗin shekarar 2016. Don haka a gare mu babu wata muhawara kan wannan batu. Dole ne shugaba Faustin Archange Touadera ya mutunta rantsuwarsa. Yana cikin shekarar ƙarshe ta wa'adinsa na biyu kuma na ƙarshe, bai da wata dama na wa'adi uku da yake nema. Idan ma yana tunƙaho da ƙuri'ar raba gardama, wannan ma ta yi hannun riga da hukuncin kotun tsarin mulki wanda ya ce ba za a iya sauya kundin tsarin mulkin ranar 30 ga watan Maris na 2016 ba, saboda batu na siyasa. A gare mu damfarar siyasa ce, juyin mulkin tsarin mulki ne, daidai da juyin mulki da sojoji suka yi a Nijar da Mali da Burkina Faso ko wasu wuraren.
C'est un coup d'État constitutionnel. C'est la même chose qu'un coup d'État militaire au Niger, au Mali, au Burkina ou ailleurs.
Martin Ziguélé, tsohon Prime Minister a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Amurka Donald Trump zai fice daga yunkurin cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine nan da 'yan kwanaki, sai dai idan ya hango tabbacin cewa za a iya cimma yarjejeniyar ba tare da wani jinkiri ba. Kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya bayyana. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Wasu majiyoyi daga EU sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa kalaman Rubio na da nasaba ne da yadda Amurka ta nuna rashin jin daɗi kan yadda Rasha ta kau da kai wajen kawo ƙarshen yaƙin bayan ci gaban da aka samu a tattaunawarta da Ukraine. Sai dai kakakin gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ya ce an riga an samu ci gaba kan shirin sasanta ƙasashen biyu, tare da cewa ƙasarsa na iya bakin ƙoƙari wajen bayar da haɗin kan da ya dace da kuma tabbatar da muradinta, kuma ƙofa a buɗe take a koyaushe ga duk wani shiri na Amurka game da kawo ƙarshen yaƙin. Donald Trump ya ce yana sa ran sanya hannu kan wata yarjejeniyar ma'adanai da gwamnatin Kiev a mako mai zuwa bayan wani yunkuri da aka yi a watan Fabrairu ya game da tasgaro sakamakon musayar kalaman da aka yi tsakanin shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da mataimakin shugaban Amurka JD Vance da shi kansa Trump din. A lokacin yaƙin neman zaɓensa, Mr. Trump ya yi alƙawarin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine cikin sa'o'i 24. Bisa abin da rahotanni ke cewa, shugaban na Amurka sai da ya tarsasa ɓangarorin biyu hawa teburin tattaunawa bayan da ya barazanar sanya wa Rasha takunkumi mai tsauri da kuma kawo ƙarshen tallafin biliyoyin dalolin da Amurka ke baiwa Ukraine.
An gaida Shamsiya Haruna. Wani kazamin harin sama da Amurka ta kai tashar jiragen ruwan Yemen ya hallaka akalla mutane 58 da jikkata wasu da dama. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Tashar talabijin na 'yan tawayen Hutu na Almasira ne ya sanar da hari mafi munin da Amurka ta kai tashar jiragen ruwan tun bayan ƙaddamar da hare-haren da take yi a ƙarƙashin jagorancin shugaba Donald Trump. Amurkar ta sha alwashin ci gaba da kai manyan hare-hare tun daga watan jiya, wanda shine mafi muni a Gabas ta Tsakiya tun bayan karɓar mulkin shugaba Donald Trump a watan Janairu, har zuwa lokacin da mayaƙan Huti za su kawo ƙarshen hare-haren da suke kaiwa akan jiragen ruwan da ke ratsawa ta mashigin ruwan yankin. Tashar talabijin na Almasira ta ce mutane 126 ne suka jikkata a harin na jiya a tashar ruwan Ras Isa, duk da yake babu wani adadi da dakarun Amurka suka gabatar. Sai dai sojojin na Amurka sun ce burin kai harin shine daƙile hanyoyin samun kuɗin mayaƙan Hutun waɗanda ke ci gaba da haifar da kunci a tsakanin jama'ar ƙasar Yemen. Tun daga watan Nuwambar shekarar 2023, mayaƙan Huti sun kaddamar da munanan hare-hare da makamai masu linzami akan jiragen ruwan da ke ratsawa ta mashigin ruwan ƙasar Yemen.
To a kuma shugaban Amurka Donald Trump ya nuna ƙwarin gwiwarsa kan kawo ƙarshen yaƙin tattalin arziki da ke tsakanin ƙasar shi da China da ya girgiza tattalin arzikin duniya. Sai dai shugaban ya nuna cewa za a jinkirta yarjejeniyar ƙasashen kan makomar shafin sada zumunta na TikTok. To madalla, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na Radio France International. Sai kuma tuni Nura Ado Suleiman ya shigo a labaran wasanni. Nura, barka da shigowa.
Barka da ƙoƙari.
To, ƙwallaye uku da Manchester United ta jefa a ragar Olympique Lyon cikin mintuna 6, a ciki har da ta ƙarshe da mai tsaron baya Harry Maguire ya jefa da ka, sun baiwa ƙungiyar wato nasarar tsallakawa zuwa zagayen wasan kusa da na ƙarshe na gasar Ai dole ya tsalle, kuma shi ma ya taka rawar gani domin akwai ƙwallayen da ya kamata a ce ƙungiyar Lyon ta jefa amma ya tare su.
Tsalle yake yi.
To idan aka tattara ƙwallayen da aka jefa cikin wasanni biyun da aka kara gida da waje tsakanin Manchester United din da Lyon, a ƙwallaye 7-6 kenan aka tashi. Kuma kar ka manta Harry Maguire shi ma wannan wasa ba zai manta da shi ba, domin in zan iya tunawa a watannin baya ko in ce shekarun baya, a lokacin da abubuwa suka riƙa tafiya da baya a Manchester United.
Abubuwa suka rincaɓe.
Eh, har mahaifiyarsa ta sai ta sa baki ta ce akwai alamun wato hannu aka sa mai ko aljanu a cikin abin
da san ai da Maguire da Onana 'yan Manchester United sun sha caccaka a wurin jama'a sakamakon rawar da suke
To ai ka san nakan ba su haƙuri in ce wani lokacin Maguire yakan zaku ne ya jefa ƙwallo, tun aka hana shi sai ya ci gida.
Ka san shi akwai shi da cin gida daman Maguire.
Kwarai kuwa. To wannan nasara dai da suka samu ta sanya kocin Manchester United Ruben Amorim cewa ya kamata a ce sun ya wannan nasarar ta ɗan mantar da su wahalhalun da suke fuskanta a kakar wasa
ta bana. Murna da aka ci ƙwallon ƙarshen na abin zai baka mamaki.
Kwarai kuwa, domin ka san a gurguje har yanzu su ne na 14. Kuma wannan mataki na nufin in dai Manchester United bata lashe kofin gasar Europa na bana ba, to ba za ta haska a gasar zakaran Turai mai zuwa ba. Kwarai kuwa. To masu shirya ɗaya daga cikin wato gagaruman wasannin tennis, wato gasar French Open kenan ko kuma Roland Garros, sun ce za su gudanar da biki na musamman a yayin buɗe gasar ta bana cikin wata mai zuwa domin karrama fitaccen ɗan wasan tennis na duniya wato Rafael Nadal.
Rafael Nadal babban ɗan wasa kenan na tennis.
Kwarai kuwa, dan Spain ba. To ka san kafin yin ritaya daga ƙwallon tennis din a shekarar bara sai da Nadal ya lashe kofin gasar French Open ko kuma Roland Garros ɗin har guda 14. To a shekarar ta bara dai Nadal dan Spain ya fice tun a zagayen farko bayan da ya kara da ɗan Jamus Alexander Zverev. Wannan ya nuna ya yi wa mutane ba zata domin a ficen da ya yi bai kamata a ce ya sha
irin wannan kayan ba. Su Serena Williams a ɓangaren mata kenan. Shi ma ya aje wato ƙwallon baki ɗaya.
Kwarai kuwa. To sai kuma wasanni da za a buga a gurguje a gobe a gasar Premier Najeriya, akwai karawa tsakanin Enyimba da Kano Pillars, shi ma ka san wata Clasico ce ta nahiyar Afirka.
El
To akwai kuma Lobi Stars da Enugu Rangers, akwai Katsina United da Abia Warriors.
To muna godiya Nura, ina jin a nan za mu dakata sai kuma mu tara goben Allah ya kai mu.
To barka.
To tuni ga Hauwa Halir Gwangwazo ta shigo da jaridu. Hawa, ja mu je.
To Karibu barka da aiki. Za mu fara da jaridar Daily Trust da ake wallafa ta a Najeriya, inda ta rawaito labarin da ke cewa 'yan ta'adda da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne sun kai wani mummunan hari kan al'ummar Yamtake da ba a daɗe da sake tsugunar da su ba a ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar Borno, inda aka kashe sojoji biyu da fararen hula da ba a bayyana adadinsu ba. To majiyoyin tsaro da al'ummar yankin sun tabbatar da kai harin, suna mai cewa mayaƙan sun kutsa yankin nasu ne a wuraren ƙarfe 11 da mintuna 15 na daren jiya Alhamis. Haka zalika majiyar tsaro daga yankin sun bayyana cewa kafin a aiko tawagar jami'an tsaro daga Gwoza, tuni mayaƙan suka farwa sansanin sojin na Yamtake. To ka san dai a baya bayan nan dama mayaƙan Boko Haram din sun zafafa hare-hare a wannan jiha ta Maiduguri ko Borno, har ma gwamnan ya fito ya nuna damuwa a kai. To har yanzu a sha'anin tsaron a Najeriya, inda jaridar Punch ta wallafa labarin da ke cewa 'yan bindiga sun kai hari a wani ƙauye mai suna Faruruwa na ƙaramar hukumar Shanono a jihar Kano, inda suka yi garkuwa da wani ɗan wato fitaccen ɗan kasuwa a yankin.
Ai na ga shi jami'in hulɗa da jama'a ko kuma magana da yawan shugaban ƙaramar hukumar ta Shanono, amma wakili Shanono ya ce mutum biyu sun mutu a wannan hari.
Wannan haka yake. To ka san cewar sun kutsa ƙauyen ne tare da fara wato harbi domin tsorata al'umma, kuma sun je ne wai saboda shi wannan ɗan kasuwa Malam Ibrahim, wato Alhaji Haruna Halilu. Kuma da ba su same shi ba shine suka yi garkuwa da ɗan shi. To jaridar intanet ta Ahram Online da ake wallafa ta a Masar ta rawaito labarin da ke cewa ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana shakku kan manufar Amurka a shirin makamashin nukiliyar Tehran kwana guda kafin tattaunawar zagaye na biyu da Washington a kan lamarin. To zaman na zuwa mako guda bayan ɓangarorin biyu sun gana kan yarjejeniyar tun bayan watsi da ita da shugaban Amurka Donald Trump ya a shekarar 2018 zamanin mulkin.
Sana farko. Ko da yake Abbas ya bayyana manema labarai a Moscow cewa duk da suna da shakku kan manufar ta Amurka, amma fa za su halarci zaman da za a gudanar
Sun ce in dai tana da kyakkyawan niyya, to wataƙila tattaunawa za ta haifar da
ɗa mai ido. Wannan haka yake. To jaridar The Guardian ita kuma da ake wallafa ta a birnin London na Birtaniya ta wallafa labarin da ke cewa China ta ƙaryata zargin da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi mata na cewa tana kaiwa Rasha makamai. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ce ta bayyana wannan zargi a matsayin mara tushe ballantana makama. Kwana guda bayan da Zelensky ya yi wannan zargi, har ma ya ce akwai wakilan China da ake samar da makamai a cikin Rasha da su, baya ga wanda Beijing ɗin ke shigarwa ƙasar Rasha.
To muna godiya, Hawa Haliru Gwangwazo.